Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. A cikin labaran da muke kawo muku a hutun ƙarshen mako na wasu labaran da suka faru a makon jiya. Sunana Sha'ibu Abdullahi, ku biyo mu don jin labaran dalla-dalla. A makon da ya shige, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da a kafa asusun gina ababen more rayuwa a jihohi 36 a faɗin ƙasar nan a wani mataki na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Shugaban ya amince da matakin ne a lokacin taron wata-wata na kwamitin kula da asusun raba kuɗin shiga na gwamnati, wato FAAC, da aka gudanar a ranar Alhamis a babban birnin tarayya Abuja Villa. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Dele Alake fitar, ya ce sabon asusun zai taimaka wa jihohi wajen zuba jari a ɓangarorin sufuri da harkokin noma da gina tituna da kasuwanni da kiwon dabbobi da ɓangaren kiwon lafiya da ilimi, musamman a matakin farko, da wutar lantarki da ruwan sha, domin haɓaka tattalin arziki da samar da ayyukan yi ga al'umma a ƙasar nan. Kwamitin ya kuma amince da ajiye wani ɓangare na kuɗin da ake raba a kowane wata domin taƙaita tasirin taskun da za a iya shiga sakamakon cire tallafin man fetur ɗin da daidaita farashin dala tare kuma da hawa farashin kayayyaki a faɗin ƙasar nan. Har ila yau, a makon da ya shige ne babban jam'iyyar adawa ta PDP ta ce ƙarin farashin man fetur ɗin da aka samu, wanda ya kai naira 617 a kan lita guda, rashin tausayi ne da ake nuna wa al'ummar ƙasar nan. A cikin wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sa hannu mai magana da yawun jam'iyyar na ƙasa, Degbo Olundegba, jam'iyyar ta ce bai kamata a rinƙa sayar da litan man fetur a farashin da ya zarce naira 150 ba a faɗin ƙasar nan. Sanarwar ta zargi gwamnatin Najeriya da gaza warware matsalar tattalin arzikin da ƙasar nan ke fama da shi, tare kuma da ƙoƙarin tsawwalawa al'ummar ƙasar nan. A ranar Talatar da ta shige ne farashin man fetur a Najeriya ya kai naira 617 a kowace lita a babban birnin tarayya Abuja da wasu jihohi a sassan ƙasar nan. Masana harkokin man fetur dai sun ta'allaka batun a ƙarin farashin man fetur da aka samu a gangan ɗanyen mai a duniya da kuma faɗuwar darajar naira a kan dala. Har ila yau, a makon da ya shige ne majalisar wakilai ta fara aikin tantance sabbin hafsoshin tsaron ƙasar nan da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa. Shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai Julius Abure ne ke jagorantar tantancewar a zauren majalisa a makon da ya shige. Hakan ya biyo tantancewar da majalisar dattijai ta musu tun a wancan makon da ya shige. A ranar 19 ga watan Yulin nan ne shugaban Bola Ahmed Tinubu ya kori dukkan manyan hafsoshin tsaron tare da naɗa wasu sabbi a wani mataki na yawa fannin tsaro garin bawul. Ƙasar nan dai ta kwashe gwamman shekaru tana fama da ƙalubalen rashin tsaro, wanda aka daɗe ana narka kuɗaɗe masu yawan gaske da soye-soye a fannin jami'an tsaro. Har ila yau, a makon da ya shige ne aka samu rahoton ɓullar cutar mashaƙo a jihar Kaduna. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya umarci ma'aikatar lafiyar jihar da ta gaggauta tura tawagar likitoci domin gudanar da bincike tare da ɗaukar matakin da suka dace kan ɓullar cutar a mashaƙo a wasu yankin jihar. Ma'aikatar lafiyar jihar ta tabbatar da ɓullar cutar ne a wasu garuruwan Kafanchan da ke ƙaramar hukumar Jema'a a faɗin jihar, bayan bayyana alamomin cutar a wasu unguwanni a garin Kafanchan ɗin. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnatin jihar Muhammad Lawal Shehu ya fitar, ya ce rahotanni sun ɓullar cutar sun tabbatar da cewa cutar ta ɓulla amma ta fara kisa a faɗin jihar. Binciken farko da ma'aikatar lafiyar jihar ta gudanar ya nuna cewa an fara samun ɓullar cutar mashaƙo ne a garin Kafanchan tun a farkon watan Yuli. Sanarwar ta kuma ambato gwamnan jihar yana yabawa hukumomin lafiyar jihar bisa ɗaukar matakin gaggawa don daƙile cutar, tare da yin kira a gare su da ta ci gaba da ƙoƙari domin daƙile cutar kayan da na'in a faɗin jihar. Har ila yau, a makon da ya shige ne kwamitin duban wata na mai martaba sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya sanar da cewa ranar Larabar da ta shige ce 1 ga watan Muharram, abin da ake alamanta cewa an shigo sabon wata ko sabuwar shekara. Cikin wata sanarwa da kwamitin ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce bayan gaza ganin wata a Litinin da ta shige a makon jiya, hakan na nufin cewa ranar Talata 18 ga watan Yuli na makon jiya ta zama 30 ga watan Zulhajji, yayin da kuma Larabar da ta shige ta zama 1 ga watan Almuharram. Har ila yau, a makon da ya gaba ma'aikatar aikin gona ta tarayya ta tabbatar da samun ɓullar cutar anthrax mai saurin kisa a Najeriya. An bayyana haka ne a wata sanarwa da babban jami'in lafiya na dabbobi na tarayya Dr. Columba Bukur ya fitar a Litinin ɗin makon jiya. An bayyana hakan ne a wata sanarwa da babban jami'in kiwon lafiya na dabbobi na tarayya Dr. Columba Bakur ya fitar a Litinin ɗin makon jiya. Ya ce an yi ittifaƙin a wata gona mai zaman kanta da ke ƙaramar hukumar Suleja a jihar Neja. Ya ce an fara samun rahoton lamarin ne a ranar 14 ga watan Yulin wannan watan da muke a ciki, da dabbobi ke nuna alamun kamuwa da cutar. Jami'in ya ce ɗakin gwaje-gwaje ya tabbatar da cutar kuma an sanya gonar a san waɗanda aka killace.
A don haka ne gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Neja suke ɗaukar mataki don tabbatar da shawo kan ɓarkewar cutar tare da daƙile yaɗuwarta a faɗin Najeriya. A cewar gwamnatin tarayya, ta kuma sanar da cewa ana shirin gudanar da allurar rigakafi a kan shanu. A cewar gwamnatin tarayya kuma, ana sa ran fara shirin gudanar da allurar rigakafi na shanu da tumaki da awaki a faɗin ƙasar nan. Masu kalamu, kada ku shagala, labaran ƙarshen makon suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya samun shirye-shiryen masu zafi a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya. Don kuna so, za mu ku iya tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Tsohuwar jarumar Kano Fati Muhammad ta yi martani kan wani matashi da ya mata zaton cin mutunci tare da yi mata zaton karuwanci a lokacin da take zamanta a ƙasar waje a wani shafi na TikTok. Cikin ruwan sanyi jarumar ta ce da aurenta ta sami aiki a ƙasar waje, kuma bata dawo ba sai da aurenta. Ita kuma bata taɓa zama a Saudiya ba, an ganta a Saudiya aikin hajji ta je. Ita ta kwashe rayuwarta ne a ƙasar waje, amma a London. Cikin alamun alhini, Fatima Muhammad ta ce matashin ya munana mata kalamai, sai dai ta ce ba za ta taɓa yafe masa ba. Fatima Muhammad ta kasance tauraruwa a lokacinta, inda ta fito a manyan fina-finai kamar su Sangaya da Mujadala da dai sauransu. Har ila yau, a makon da ya gabata wasu ɓata garin matasa da ba a tantance ko su wane ne ba sun yi wa wata ƙaramar yarinya mai kimanin shekaru 18 fyaɗe a ƙaramar hukumar Lafe a jihar Neja. Bala'in ya faru ne a ranar 15 ga watan nan da muke a ciki na Yuli, da misalin ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma, akan hanyar dawowar yarinyar daga makarantar Islamiyya inda take koyon haddan Alkur'ani mai tsarki. An dai kira budurwar ne da wata baƙuwar lamba. Rahotanni sun ce bata iya tantance lambar ba har lokacin da ta isa makarantar. A lokacin da take isa makarantar, matashiyar ta ce shida ne suka kewaye ta. Ɗaya daga cikinsu ya fara tsinke ta da mari kafin daga bisani suka turmushe ta. A Litinin ɗin makon jiya da ta gabata ne mazauna yankin Fadike da ke birnin Minna fadar jihar Neja suka tsinci wani jariri sabuwar haihuwa. An dai jefar da jaririn ne a wani kududdufi a yankin. Wasu mutane daga ke zaune a yankin ne suka gano jaririn a lokacin da suka ga wani abu yana shawagi a saman ruwa. Ƙudaje kuma suna yin sintiri a kansa. Sai dai ɗaya daga cikinsu ya ɗauki cebur ya jawo abin da ke yawo a saman ruwan. Duba kuwa ke da wuya suka ga ashe jariri ne sabon haihuwa, domin kuwa ko mahaifa ba a kai ga cire masa ba. Rahotanni sun ruwaito cewa mazauna yankin sun yi Allah wadai da matakin da wanda ta haifi jaririn ta ɗauka na jefar da jaririn kai tsaye. Har ila yau 'yan kira ga jami'an tsaro da su tabbatar sun nemo da ta yi wannan aika-aikar domin ganin ta girbi abin da ta shuka. Idan muka leƙa labaran da suka faru a wajen Najeriya a makon jiya, gwamnan yankin Darfur da ke yammacin Sudan, Minni Arko Minawi, ya sake nanata kiransa na fararen hula da su mallaki makami domin kare kansu. Minista Manawi, wanda tsohon ɗan tawaye ne, ya ce kiran ya zama wajibi idan aka yi la'akari da halin da ake ciki a halin yanzu a ƙasar. A baya ma Mr. Munawi ya yi makamancin irin waɗannan kiran sakamakon ƙaruwar fargabar da ake ta ɓarkewa na yaƙin basasa a yankin, wanda ya ƙunshi jihohi biyar a cikin ƙasar, sakamakon yaƙe-yaƙen ƙabilanci da ake fuskanta a yankin. Har ila yau, a makon jiya ne ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta aike da jirage uku ɗauke da magunguna zuwa ƙasar domin tallafa waɗanda al'ummar ta shafa. A wata sanarwa da masu shigar da ƙara na bayyana cewa ginin da ake gudanarwa a Deir al-Qubba da ke birnin ya ruguje ga baki ɗaya, inda ya kashe mutane takwas. Sanarwar ta ƙara da cewa jami'an tsaron farin kaya sun fitar da mutane tara da suka haɗa da mata da ta samu rauni, nan da sauran takwas suka mutu. Sanarwar ta ƙara da cewa wasu biyar kuma sun samu tsira tare da barin kadarorinsu a cikin ginin. Idan muka leƙa ɓangaren wasanni, a makon jiya ne Najeriya ta sha da ƙyar a hannun Canada bayan mai tsaron ragan gidan Najeriya Chiamaka Nnadozie ta damƙe bugun fenalti da kusan mintuna 50 da fara wasan bayan an dawo hutun rabin lokaci. Wannan dai shine wasan farko da Najeriya ta buga a gasar cin kofin duniya na mata da ke gudana yanzu haka a ƙasar Australia da New Zealand. Kaftin ɗin Canada Christine Sinclair, wanda ta buga penalty, na neman kafa tarihin zama wadda ta zura ƙwallo a gasar ƙwallon ƙafa ta mata guda shida. Alƙaliyar wasan ta bayar da bugun penalty ne bayan samun ƙarin haske daga na'urar taimakawa alƙalan wasa ta VAR. Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran ƙarshen makon namu, sai dai kafin ƙarƙare za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya, ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Akwai kuma shirye-shiryen mu masu zafi a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Bilal Raba da Ibrahim Buzu ne suka sada da kusha Abu Abdullahi sunana nake cewa yi hutun ƙarshen mako lafiya.